Da balaga da mantiki, wadda za a faɗi magana takaitacciya ta zama tana ɗaukan ma'ana mai faɗi. Sannan duk wani Balarabe yana ji da wannan yaren da irin balagar da take ciki, amma sai Allah ya riƙa kawo wasu kalmomi a Alƙur'ani wadda suka zama gagara badau. To mala ya ce wa minal ulama man iltamasa tafsira hadhihi al-huruf al-muqatta'a. A cikin malamai akwai wanda suka yi yunkurin fassarar waɗannan haruffa allati fi awaili ba'd suwaril Qur'an, wadda suka zo a wani sashi na surorin Alƙur'ani mai girma. Wa ikhtalafa ha'ula'i fi ma'anaha, kuma malamai sun ƙari juna ilimi a wurin ma'anonin waɗannan haruffa. Wasu daga ciki suka ce innama hiya asma'us suwar, ai waɗannan haruffa misali kamar alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, kaf ha ya ayn, har zuwa ƙarshe. To wayannan sai suka tafi a matsayin suka ce ai sunaye ne na surori. Waƙila hiya ismun min asma'illah, wasu sai suka ce a'a, ai sunaye ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Waƙila qasamun, wasu kuma fahimta su sai suka ɗauki wannan ɗin tamkar rantsuwa ne, aqsama Allahu bihi, da Allah ya rantse da shi, wa huwa min asma'ihi ta'ala, na daga cikin sunayensa maɗaukaki. Waƙila innaha ismullahi al'azam, wasu suka tafi akan wannan na daga cikin ismullahi al'azam. Mala ce waradat hadhihi alfawatihu taratan mufradatan bi harfin wahidin. Akwai surar da za ta zo da irin wannan sai ta zo da harafi guda ɗaya, kamar yadda ya zo da ƙaf, nun da makamantansu. Wataratan murakkabatan min harfaini, wani lokaci kuma fawatihi suwar ɗin yana zuwa da harafi guda biyu, kamar hamim, taha, wannan ya zo da harafi guda biyu. Au salasa, ko mai zuwa da harafi guda uku, kamar ita wannan sura alif lam mim, au arba'a au khamsa. To malam sai ce wa'annan fawatih da sura take zuwa da shi, sai ce fa suratul lati bada'at bi harfin wahid, surorin da a cikin Alƙur'ani farkon su ya fara da harafi guda ɗaya, salasatun, sura ƙwaya uku ne rak: sad, qaf, nun. Wa'annan su ne suka zo da harafi ɗaya a farkon sura. Wasuwarun lati bada'at bi harfain, surar da kuma ta fara da harafi guda biyu, tis'un, surori guda tara ne: Taha, Yasin, Tasin, Hamim. Mala ce wa sittun suwarin wahiya, sauran surori guda shida su ne suratu Ghafir, Fussilat, Zukhruf, Dukhan, Jasiya, Al-Ahqaf, su ne suka riƙa zuwa da hamim. To wa'annan su ne surori guda tara. Wasuwarun lati bada'at bi thalathati ahrufin, surar da ta zo da harufa guda uku a farkonta, salasa asharata suwarin, surori guda 13 ne. Wahiya alif lam mim fi sitti suwarin, ya zo a sura guda shida: suratu Baqara, Ali Imran, Ankabut, Rum, Luqman, As-Sajada.
Sannan Alif Lam Ra ta zo a surori guda biyar, shine Suratu Yunus, Suratu Hud, Suratu Yusuf da Hijir da kuma Ibrahim. Sannan Ta Sin Mim ta zo a sura guda biyu, Suratu Shu'ara'i da kuma Suratul Qasas. Wa suratani bada'ata bi arba'ati ahrufin, akwai sura guda biyu a Ƙur'ani su kuma sun fara da haruffa guda huɗu, wa huma ar-ra'd, ita ne suratul ra'adi da suratul a'raf kamar yadda ya zo shi. Wa suratani aidan bada'ata bi kamsati ahrufin, sannan akwai surori guda biyu sun fara da haruffa guda biyar, shine suratu Maryam da ta zo da kaf ha ya ayin sad. Sannan sai kuma suratu Shura da ta zo da hamim ayin sin qaf. Wa majmu'u hadhihi al-huruf al-madhkura fi awail as-suwari bi hadf al-mukarrar minha. Mala ya ce wayannan haruffa in ka tattara su wayanda aka ambata a farkon sura, an cire wayanda aka maimaita su ne guda 14, bai ambata mana sunayensu. Mala ya ce wa hadhihi nisful hurufi adadan wal madhkur minha ashraf min al matruki wa bayanu dhalika min sina'ati at-tasrifi unzur tafsir Ibn Kasir. Mala ya ce in kana neman ƙarin bayani akan wannan ka duba tafsirin Ibn Kasir wanda ya zo da shi a mujalladi na 1 shafi na 159. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Za in ka zo karantawa zalikal kitabu la raib, za ga akwai ca a wurin da aka yi alamar ɗigo guda uku. Zalikal kitabu la raiba fi, tsakanin la raib da fihi akwai wannan ɗigon guda uku, an sa fihi a tsakiya. Duk wanda kai waƙafi a kai, to ma'anar tana canjawa. In ka tsaya a na farko, ma'anar tana canjawa. In ka tsaya a na biyu, ma'anar tana bambanta da tsayuwarka a na farko, amma kowanne kuma akan daidai yake. Misali, zalikal kitabu la raib, zalikal kitab, zalika ismul ishara ne lil ba'id. An kira littafin da aka ce wancan saboda ba kowa zai iya bin Alƙur'ani ba sai wanda ya haƙurin tafiyar. To wannan littafin la raibe, babu kokonto, fihi hudan lil muttaqina, a cikinsa akwai shiriya ga masu jin tsoron Allah. Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin babu kokonto a cikinsa, hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Yasa alwaqf wal iftida, duk gunda kaga alamun tsayawa a Qur'ani da tashi, ba za ka tsaya yanda ya maka daɗi ba ne, dole Qur'ani yana tafiya da ma'ana. Shi yasa duk mai karanta Alqur'ani wajibi ne yayi ƙoƙarin tsinkayar ma'anar abin da yake karantawa, yana jin ma'anarsa. To a nan ne Alƙur'anin zai kama zuciyar ɗan adam, ya sa shi tunani, ya sa shi jin tsoron Allah, daga nan kuma a samu aiki da Alƙur'ani. Misali zan ba ku. Kun san dalilin tushen jaddada shari'ar musulunci da aka yi 99 2000, waye jagorance ta? Eh? Yariman Bakura, Allah ya saka mar da alkhairi. Eh, inda kurakurai ma mu duk mun yafe mar. Ko a takarar da ta wuce ta shugaban ƙasa da ya tsaya, taron da suka yi, kowane ɗan takara ya faɗi manufarsa. Da ya zo ya hau mumbarin ya karɓi lasifika, sai ya fara da innal hamdalillah, aƙidar dai ba za a ɓoye ta ba. Tun ana haɗaɗɗiyar jihar Kaduna, kafin a yage jihar Katsina, amin ka kafin a yage jihar Zamfara, saboda ai amin ana haɗaɗɗiyar jihar Sokoto kafin a yage Zamfara, kwamishina ne a gwamnati, ko mai son ibada, zai je aikin hajji, zai je umara, a goman ƙarshe an zo ana tahajjud. In liman yana sallah an zo gabar wasu wurare, shi yana tsakiyar Laraba, sai dai ga Laraba an narke da kuka, shi kuma ido a bushe. Tunda ba ma'anar ake ji ba, abin da zai sa kukan shi bai ji ba. Sai ke tambaya, wai me dalilin da ya sa waɗannan suke kuka, mu kuma idan mu kifin a tsaye? Ce ai su ma'anar suke ji kamar da Hausa ake. Ok, shine sirrin. Daga nan Yarima ya dawo ya riƙa neman ilimin sanin ma'anar Alƙur'ani, saboda ƙur'anin ya kama zuciyar in ana karantawa a san me. Shi yasa wannan shari'ar da ya jaddada, masu ɓatanci da suke cewa political shari'a, ba political shari'a ba ne. Inda political ne, Allah ba zai ba shi wannan nasarar ba. Abin daga zuciya ya taso, amma ba abin alkhairi da zai taso sai ka samu mai suka. Allah ya saka da alkhairi. Lokacin an yi jajirtattun gwamnoni, lokacin da ya sanar da shari'a, shugaban ƙasa mai kalmashasshiyar hula na lokacin da ya kira taronsu na gwamnoni, umarni ya bayar ya ce a je a rushe. Allah ya ji kan Kure, gwamnan Niger. A wurin ya tashi ya buga tebur ya ce wallahi ba wanda ya isa, constitution ya ba mu dama. Shine na biyu. Ana komawa ya tara cabinet ɗinsa ya ce mun tabbatar da shari'a. Haka aka yi bayan Allah nan suka tsaya suka yi addini aiki. Ga aikin nan yana bi, kuma shari'ar ka gane abin takaici. An yi ta 99 2000. Yaran da aka haifa a shari'a da bayan an yi hizba in sun je gidan DJ sun je ƙoroso, yaran da ya kamata su ne za su fi kowa addini, su ne masu ɗaukan gariyo da kokara suna fafuran 'yan hizba, ba za a yi shari'a ba, kuma a shari'ar aka haife su. Allah ya kyauta. To zalikal kitab, ai hadha alquran, wannan alqur'ani huwa alkitabul kamil, shine littafi wanda yake cikakke, ba shi da nukusani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. La rayb, babu kokonto, fihi a cikinsa, ai la shakka fihi, babu shakku a cikinsa, annahu min indillah, cewa daga wurin Allah yake. Liwuduhi barahinihi, saboda yanda hujjojinsa suke a bayyane, hudan shiriya ne gawa lilmuttaqina, ga masu jin tsoron Allah. In ka sa jin tsoron Allah a ranka, Ƙur'ani zai maka jagoranci. Shine a cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ƙur'ani kar ya zama hujjatan. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Allah ka sa Ƙur'ani ya zama hujja a gare mu, ayyukan da muka yi na ibada, mu'amalarmu da cinikayyarmu da auratayyarmu, gobe alƙiyama babu wani abin da kai a duniya wanda sai an ma face sai an ma tambaya a kansa. To Allah ka sa Ƙur'ani ya zama hujja mu ba da dalili da shi, a nan muka dogara. Wala taj'alhu hujjatan alaina, Allah kar ka sa Ƙur'ani ya zama hujja a kanmu, mun karanta, mun san shi, mun take, mun ki aiki da shi, Allah kar ka kaddare mu da wannan. Kaga ya za a yi kana tafsirin Ƙur'ani amma ka yadda wai akwai wani abu gashin munkiri, mutum ya amarya a kwanan farko a kawo wani kwanda ita wai gashin munkiri, babu shi a Ƙur'ani. Bayan da za a yi aje lahira ka ce wai akwai wani abu wai mutu'a da za ka yi da ‘yar mutane ba aure ba, kuma in ta ciki ba naka ba ne. A'a, ake samun kariya daga wuta. Wal muttaqi, shi mai jin tsoron Allah, man yaf'alu zalika, shine wanda yake aikata kyakkyawan aiki, duk umarni, duk nauyinsa haka zai bi. Duk wani hani, duk yanda ransa ya kai da so zai danne ran ya haƙura. Jama'a, Allah ya faɗa mana a babban sirru na samun aljanna shine sai ka haƙura da san rai. Na fata muna tafi. A wace aya da Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata, kun je yadda za shiga aljanna sai ka ƙi san rai. Ga kuɗi na haram za ka iba, kai ne kwata-kwata ba wanda ya isa ya hana ka, amma za ka danna zuciyar. A cikin jama'ar ma masallacin nan, a zamanin Ahmadu Mu'azu, akwai wanda ofis aka ba shi aiki, ya gama aikin, naira miliyan 3 ta saura ta zamanin Ahmadu. Naira miliyan 3 ta wancan ƙarnin. Ya zo ya faɗa ogansa ga abin da ya saura, ya ce, a wannan ai ba matsala, ka je ka yi rubutu, ka ɗau miliyan 1 ka kawo min 2. Ya ce godiya nake. Da gari ya waye sai ya tafi tirejar ya je loda gwamnati kuɗinta, sai ya karɓo rasidi. Da ya zo gun oga ya ce, ya labari? Ya ce gashi, sai ya ba shi photocopy rasidi. Ai wata wakakar budin-budumar da kuɗin jama'a ake. A damana ne, a wannan satin zai tafi weekend gida, ya zo tashar Yankari. Hadiri an yi ruwa, ga kuma sabon hadiri ya gangamo. Wani ya kalle shi ya ce, kaga wani marar rabo can, yanzu da ya siyo sabuwar mota. Lokacin motar giredi duk tsadar ta ƙarshe ba ta wuce 400 ba. Amma aka yi haƙura. Ba a je ko'ina ba, tunda labari baya ɓuya, aka canja margun aiki, aka ba shi official car. Kaga wa man yattaqillaha, Isa yana zuwa aka raba Bauchi kowa, nan ma aka ɗau ƙatuwa aka bashi saboda level ɗinsa ya kai, ko ya hau tasa, ko ya hau ta office. Da bai yi haƙuri ba zai siyo da ta sata. Da yanzu ana zancen cin kayan al'umma zai na jin ɗaci saboda dukiyar ta ƙare kuma ga haramcin ga hakkin a wuya. To jama'a, san rai. Ai ko wanda za ga yana nadama, yana abun ne, ya yi wa ‘yar mutane cikin shege, sha'awar ce ta kama shi ya gagara haƙuri. Sai haɗu da nadama ta har abada. Muna tafiya jama'a? To shine Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah gobe alƙiyama, duk abin da za ka yi ka tuna za ka tsaya gaban Allah. Sannan mutum ya hana ransa abin da ran take so matuƙar ba daidai ba ne. Allah ya ce wanda yake yawan tuna tsayuwa gobe alƙiyama, wanda baya biya san rai sai abin da Allah ya ce, Allah ya ce bai da wani sakamako in banda aljanna, fa innal jannata hiyal ma'awa. Mala ya ce wal muttaqi man yafalu zalika wa bainal muttaqina biqawlihi. To a cikin masu jin tsoron Allah sai Allah ya fara bayyana mana su waye masu jin tsoronsa. Aramma allazina yu'minuna.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am. To masu jin tsoron Allah sai Allah ya ba da wata siffa. Yace allazina yu'minuna bil ghaibi. Sune wanda suke imani da abin da idansu bai gani ba, abin da ya faku, labari aka ba su, amma sun yadda. Kamar me? Bima ghaba anhum, abin da ya faku, ya ɓoye. Yanzu duk mun tabbatar za a tashi alkiyama, amma ba mu ga bidiyonsa ba, labari aka ba mu, aljannar ba mu ganta zahiran ba, jahannaman ba mu ganta zahiran ba, ko ba mu ga siraɗin ba, ko ba mu ga ruwan alkausara ba. Amma mun yadda har addu'a muke, har haƙuri muke akan kar abin da zai sa a rashin dace muna haƙura da shi. To wannan imani da gaibun alama ce ta jin tsoron Allah madaukakin sarki. Ka yi imani za a yi tashi alkiyama, ka yi imani akwai aljanna, ka yi imani akwai wuta. Wa ha'ula'i humus sinful awwal, wannan su ne nau'i na farko wanda wannan sura take ba mu labarin nau'ukan mutane guda huɗu. Wannan shine nau'i na farko daga cikin mutanen da alladhina ijtama'u fil Madina, wanda suka taru a Madina. Ai Bahaushe yayi wata kalma, ya ce dole ne cin kasuwa dawa da maki. Duk rumfar da ka tara kana raba kaya, akwai mai ma dariya, amma ransa baya so, dan me abin ta hannunka ne. Shi yasa jama'a, ɗaya daga cikin maganin baki sadidan, ɗaya daga cikin maganin baki sadidan, ba kowane alheri zai same ka ka zo ka sha fura a bakin kwalta kana ba da labari. Akwai sirrin da ko matarka ba za ta ji ba. Mata, kar ku ce na hana a faɗa mu. Amma kuna so ku gane, yanzu ka je ka faɗa mata ka samu kyautar 500,000. Inda kayan sallar ta 40,000 ne, yanzu za ka tafi 180,000. Ai kuɗin banza ka samu. Ko ba ka yake ba? To mutane ma da kake tare, kai mu gane, in ka cire iyaye, wa ya fi mutum, wa ya fi kusa da kai duk duniya? A cire iyaye, a cire mata, sai wa? Eh? Da kafin ka ga ɗawa ka gani? Shaƙiƙinka. Ai shaƙiƙi ma yana gaba da mata, don mata ana canja ta. Amma da kirki da rashin kirkin shaƙiƙi ba a canja shi. Annabi Yusuf da ya mafarkin alkhairi, ya je biyo babansa labari, sai ce la taksus ru'yaka ala. To, wayannan ƴan uwa ne, ya ce kar ka ba su labari. Mu kuma Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana akwai alherin da in kana nema, kai ta nema a ɓoye. Yaushe za ka bayyana? Sai ya shiga hannu, kaman aure kenan ko? Akwai wanda kana ba shi labari tare kuke, kuma an yadda amininka ne, zai je ce to fa yana da matsala. Wallahi matsolo ne. Kuma da ko gan shi haka, ya iya ashar, ‘yarku za ta shiga mummunan hali, sai ka ji ta ma wasa da hankali, kuma amininka ne je sare ka. Da haka ba komai ake ba da labari ba. Ya ce kar ka biyo ‘yan uwanka labari, za su maka kaidi, za su ma sharri. Ba mun ce kar mu yarda da juna ba, amma ba komai ake amarwa ba. Ina fata muna tafi. Sannan kuma akwai abubuwan da ba a ɓoyewa, kar ka ja baka kuɗin ajiya, ba ka yi bayani ba.
Wajibi ne kana rubutu don akwai mutuwa, kar ka bar abin da ba zai warwaru ba. Sannan duk rashin kirkin namu a junanmu, dole ka zama kana da aminin da ka yadda da shi, za ka iya tsinkayar da shi wasu abubuwa saboda rai da mutuwa. Ai rashin kirkin bai kai kuma babu na amana ba. Na'am. To mutanen da suka taru a Madina, akwai masu imani lamba ɗaya. Mala ce wal imanu shar'an, abin da ake nufi da imani a shari'ar Allah, huwa tasdiqu bil qalbi, shine gaskata Allah, gaskata Qur'anin, gaskata annabin, gaskata mala'iku, gaskata ranar tashin alkiyama, gaskata aljanna da wuta. A zuciyarka ka yadda yadda ka faɗa a baki, a rai ma haka ne. Wal qawli bil lisan, zuciya ta yadda, sannan kuma halce ya ambata. Wal amalu bil arkan, sannan kuma gwiwa, ya'ani gabbai, za su aikata. To shi imanin ɗan adam, yadda ka ga wani lokaci kuɗin ɗan kasuwa, wani lokaci jarin ya hau, wani lokaci jarin kuma e ƙasa, to shi imani ma haka yake. Al'imani yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa wani lokaci, wani lokaci kuma yana raguwa. Mala ya ce yazidu bi ta'a, imani yana ƙaruwa da yawan ibada, yawan bin Allah. Yanzu ba wannan watan watan imani ba ne? Eh? Kowa ya kama sallah, ya kama azumi, ya kama siyan dibino ya raba, ya kama karatun Qur'ani. In ka tambayi wani daga farkon azumi zuwa yanzu, kai tsaye ma bayani wani saban Allah yayi da gangan, sai gagara faɗawa. Saboda watan ibada ya zo. Kuma an ce an ɗaure shedanu, psychological feelings ɗinsa an ɗaure shedanu, ba za a yi sabo ba, sai ya yadda. Yana da damar yin sabo, amma tun da ya yadda ba za a yi ba, an ɗaure shedanu. Amma ka gane, fatin da za a yi washe garin sallah, yaushe ake meeting ɗinsa? Yaushe ake tara contribution ɗinsa? Eh, kaga ashe Allah ya sauka, ina fata kun gane. To imani yana ƙaruwa da yawan da'a, wa yanqusu bil ma'asiya, kuma imani duk lokacin da mutum yake saban Allah, to imaninsa yana rauni. Yawan sabo, imani yana raguwa, yana raguwa. Duk lokacin da mutum yake saban Allah, imaninsa raguwa yake. Shine da Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Arran dugo ne. Zuciyar dan adam ai tsoka ce kuma jajazir. To duk lokacin da mutum ya aikata wani zunubi, za a samu ɗigo akan wannan tsokar zuciyar, ɗan ƙanƙani, ɗigo na baƙi wanda bai kai tawada ba. Duk lokacin da mutum yake ƙara saɓan Allah, wannan ɗigon baƙin yana bajewa a jikin zuciya. Mutum yana saɓan Allah, yana bajewa, yana ƙaruwa. Shine lokacin da sabo ya sabo, wannan zuciyar in wannan baƙin ya lulluɓe ta, to sai idan mutum ya rufe, ba zai iya ganin gaskiya ba. Shine sai ga mutum ya girma, ya gawa furfura, ya yi jikanu, amma kan labar rana ta shafe shi. In ya ga yara 'yan mata kwailaye, sai ka ga a gaban 'ya'yansa yana wa yara mata zancen banza. Sai ana mamakin wane idansa ya rufe. Ai rufewar zuciyar ce ta rufe. Amma duk lokacin da mutum yake nisanta saban Allah, zuciyarsa tana washewa, tana haske, tana washewa, tana yalƙi, tana yawaita da'a. Shine mala ya ce wa yashmilu bima ulima darura annahu jaa bi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin imani da gaibu ya ƙunshi abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su wanda na larura ne labudda ga kowannen. Sai mala ya ce ka tauhidi, kamar kadaita Allah. Wanda zai kadaita Allah to akwai imani tare da shi. Wanda yana ibada in bukatarsa ta saso zai je gun bokaye neman biyan buƙata. Allah ya sawaka. Da mata aka sani da zuwa gun bokaye akan kishiya. To yanzu samari za su je, ‘yan mata za su je, a sama mata wane, shi ma a sama marwa ne, ko a wurin ubangidansa ya zama shi ake ji ya sha gaban kowa, ka ji shiririta. Ina ma aikin zai nemi shi ne ya zama ubangidan, ba wai ya tabbata a yaro ba, wannan kaskanci ya yawaita. Allah ya sawaka. To kaga wannan bai imani da gaibu ba, dan bai yadda za a tashi ba, bai yadda za a yi sakamako ba. Wanda yadda za a yi sakamako ba zai yadda da abin da zai bashi matsala gobe alkiyama ba. Wan nubuwa, wajibi ne ka yadda da annabta. Ai jama'a mu yanzu ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, amma mun yi imani da shi, mun yadda da shi, mun yadda da sakonsa, ko mun yadda da darajar da Allah ya bashi, ko mun yadda in baka yadda da shi ba wallahi kayi asara gobe alkiyama, bakka da kowane abu in banda halaka. Wal ba'th, da yadda da tashi, wal jaza'i, da kuma sakamako da za a yi gobe alkiyama. Allah ya ce wa yuqimuna sala. Wannan fa shi yasa Qur'ani shi yake fassara kansa wasu ayoyin. Su wanda suka imani da gaibu, yuqimuna sala, suna tsayar da sallah. Yatuna biha bi huqiqiha adh-dhahira, suna aiwatar da sallah kuma suna bata cikakken hakkinta na fili, min al-fara'id, duk abin da ya zama na farilla ne to suna ƙoƙarin bayar da shi su kawo shi, wasunan, da abin da yake na sunna, wal batina, da abin ma da yake na ɓoye, min al-kushu'i, na jin tsoron Allah da zaka san nutsuwa ka tara hankalinka a cikin sallar, wal iqbali bil qalbi ila Allah, da fiskantar Allah da zuciya. Ai wanda ya zo zai yi sallah yayi kabbara, ina yake kalla? Alƙibla ko? To yanda ka kalli alƙiblan nan ba waiwaye, haka ake so zuciyarka direct tana tare da wa? Tana tare da Allah. Network ɗin kar a yaɗa shi, ya kamo Airtel, ya kamo MTN, ya kamo leda cefane, ya kamo zancen tafiya, ya kamo labarin kayan sallah, ya kamo labarin shan ruwa, ya kamo labarin ɓacin ran wane. To a lokacin an yi kabbara duk sai a watsar da wannan, sai zama alaƙarka da Allah madaukakin sarki ne. To a nan maganar da mala yake sallah da haƙuƙuwanta shine a nan misali sai ka kaddara yanzu kai in ka koma gida ka tambayi kanka, in kai kabbara haram, in ka zo kai kabbara harama a sallah, to farilla ce ko sunna ko mustahabbi? Niyya sai ka mata aji. Kai inda hali ma samu littafi, samu takarda, ka zana chart guda uku: farilla, sunna, mustahabbi. In ka zo kai nambarin chart ɗinka, ko ina fata kun gane me nake nufi, a tsaye sai iqama, sai ka sa iqama ita ne farko ko? To iqama a gabanta sai ka sa mustahabbi ko sunna ko farilla. Na biyu kabbara harama, sai ka jera ayyukan kowanne a column ɗinsa, sai ka jefa masa ko kai tikin, sai ka zauna ka caje ka gani. A nan za ka gane shin ka san farillan sallah, ka san sunnoni da mustahabbai. In kana shakku ma, nemi wanda ka yadda da shi ya duba ma ya mamakin. Kaga daga nan za a samu wata mafita. Shine in ka gyara wannan sallolinka a gaba, kana da nutsuwar ka san me kake. Na'am.
Malace wal iqbalu bil qalbi ila Allah wa mimma razaqnahum. Kunji shi imanin ba iya sallah da azumi ya tsaya ba. Shi musulunci abu biyu yake aiki, abu biyu yake amfani da shi. Ana amfani da gabbai, kuma a musulunci ana ibada da dukiya. Kaga sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, yunfiquna, suke ciyarwa. Da ka kar ka yadda wai kai talaka ne kullun allazi wahidin sai dai a baka. A talaucin naka kai ma zaka bayar. A talaucin naka naira ka 50, ka zo gun mai dibino ya baka ƙwaya uku, sai ka raba guda biyu a 50 ɗin naka, kai ka sa nawa? In wani ya zo ma sai ka tsaga ɗayan biyu, sai ka ba shi rabi. In wani ya miƙo hannu sai ka ba shi rabin, sai ka zo famfon nan na gaban shagon Baba Abdu sai ka kurkurwa. Ai kai nasara, saboda ka san ladan azuminsu. To wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka lamarin yake. Karka yadda wai kai sai dai a baka, kai ma kana bayarwa. Wanda yake bayarwa komai kankantarsa shi ma kuma Allah zai bashi, Allah zai maye masa, Allah zai ninka masa duniya da lahira. Shi yasa a musulunci ba rowa. Na'am, ai mimma a'tainahum min alhalal, za su ciyar daga abin da muka ba su na halal. Yutuna haqqallah, za su ba da hakkin Allah fi ta'atihi, cikin yi masa da'a. Hakkin Allah na farko za ka fidda zakka. Jama'a, a ƙa'idar addinin musulunci, mashabin Ahlus sunna, ba a karatun addini a hannun kasurgumin ɗan bidi'a, saboda ɗan bidi'a zai fassara ma nassi a san rai ta yanda zai ma daɗi, ba manufar da Allah yake nufi ba, don kar ku saba. Allah ji kan rai, wani mai arziki akai mai taimakon malamai, Allah ya karɓa masa. To akwai malamin da shi yau malam gida shine abincin malam, shine ɗawainiyar malam. Sai aka zo fassara wata aya ana tafsiri, katafila sai ta biyo ta kan Alhaji. Ka san malaman zaure suna da wani ladabi, in an karanta ayar da za ta taɓa wani sai a ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, mu ci gaba. Eh, dama ya bakin kaza zai ɗauki linzami, yani magana ta fi ƙarfin ta fito a bakin malam. Shi ma malam da aka ja wata aya da ta shafi oga sai ya ce durmuki na, ci gaba a ramma. A shekarar nan da ta wuce akwai wani malamin bidi'a da ya ba da wata fatawa a manoma, ya ce in kai noma kafin ka fidda zakka sai ka cire kuɗin da ka kashe, sannan abin da ya rage ka cire zakka. Wannan fatawar ta ɗan bidi'a ne, ba ta Ahlus sunna ba ne. Allah za ya wayo yanda ka ci riba za ka kana murna, haka in faɗuwa ta zo, hakkin Allah bai da alaƙar ka ci riba ko ka faɗi. Mun gane? Jiya ake faɗa min wani shi ma a noman da aka yi da ta wuce ya faɗi warwas reras. Da aka zo maganan zakka ya ce Allah ya ce ai ba a cire zakka a asara. Kaga duk irin waɗannan suna samun wani ɗaurin gindi daga gurguwar fatawa daga malamai. To shi yasa amana tana ga Ahlus sunna. To a nan hakkin Allah na zakka za a fidda shi. Sannan fi da'atillahi min sabilil khairi, sannan duk wani abu da ya zamanto aikin na lada ne za a ɗaukaki addini da shi, to za ka yi wannan aikin min alfardi, daga abin da yake da wajibi za ka aiwatar da wannan. Shine kamar yadda a nan mala ce ilal asnafi thamaniya, hakkin Allah in an tashi fitarwa za a raba shi zuwa ga mutane guda takwas da Allah ya ce a ba su zakka.
Shine da Allah ya ce innamas sadaqatu liman lil fuqara'i. Haka yake ko malam Bafa? Eh, innamas sadaqatu lil fuqara'i. Allah ya ce sadaka ana biyo fakirai, ana biyo miskinai, wal amilina alaiha, mu ma ma'aikatan zakka ana ba mu. Wata hikima ce ta shari'a, ko ka fi ƙarfin abin kan zuciya ta ebe ka ka ebi kayan mutane, sai aka ce kai ma sai a baka ɗan kaɗan da za ka yi zirga-zirga. Wal mu'allafatu qulubuhum, da wanda suke ake rarrashin zukatansu, yana tare da musulmai, bai ma musulunta ba, yana da kyakkyawar ɗabi'a. Kar ka ga wai kai musulmi ne an ɗau zakka an biyo arne ka kama surutu. Ƙur'ani ne ya kira sunan wanda bai musulunta bai ce a bashi, saboda a kyautata mu'amala, a kyautata zamantakewa. To dai haka Allah ya aiko ya irga mutane guda takwas waɗanda za a ba su zakka. Akwai lokaci? Na'am. To lokacin ya ƙare har mun gota. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kure Allah ya yafe mana. Abin da muka ji Allah ya ba mu damar aiki da shi. Abin hani muna roƙon Allah ya hane mu. Yadda muka kama ayyukan alkhairi a cikin Ramadan, Allah ka taimake mu bayan Ramadana ma mu dore. Allah, yanda muka nisanci munanan ayyuka a Ramadana, bayan Ramadana Allah muna roƙonka ka ba mu ikon ci gaba da nisanta. Allah muna addu'a kullum a ƙasar mu Najeriya. Allah in ka cire Makka da Madina ba mu da Najeriya duk faɗin duniya. Allah ka daidaita mana a barmu. Allah ka daidaita mana a barmu. Allah ka gyara mana ita. Allah ka gyara mana shugabanninmu. Allah ka mai da su su zama mutanen kirki. Allah ka ba su ikon yin aikin alkhairi. Allah duk alherin da ya nufato Najeriya da kewaye da makota da duk yadda musulmi yake a duniya, Allah ka tabbatar. Allah duk yadda sharri ya nufato mu, Allah ka kawar mana da shi. Allah an jima da yanayin munanan tsare-tsare kana kawarwa, Allah ka ci gaba da kawarwa. Allah ka ci gaba da kawarwa. Allah ka raba mu da fitina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.